Alhaji Al-Amin Mai Nasara ya saki wato matar tashi Dr. Asiya a cikin fushi, yayin da mahaifiyar Maryam tana yi wa Maryam magana, inda Dr. Asiya ta shiga cikin maganar katsam ba tare da an saka ta ba. Wannan abu ya yi matuƙar ɓata wa Al'amin Mai Nasara, yayin da ya hauta da bambamin bala'in masifa, inda yake nuna mata ba ta daina shiga abubuwan da babu ruwanta, ko kuma dai ta daina shiga abubuwan da ba a sa ta a ciki ba. Yana cikin dai wannan faɗan dai da yake yi wa Dr. Asiya, wannan dalilin ne ya sa ya yi mata saki guda ɗaya a cikin fushi, wanda bai taɓa tunanin zai yi wannan abu ba sakamakon irin fushin da ta sa shi a ciki. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo ma da shi na cikin shirin ƙayataccen shirin nan na cikin shirin Labarina. Babu shakka dai Alhaji Al'amin Mai Nasara ya saki wato amaryar tashi Dr. Asiya, a yayin da ya shiga fushi da kuma damuwa da tunani da yadda zai kasance da Maryam a cikin wannan gida, inda yana tunanin cewa ba zai ƙara ganin Maryam ba ko kuma ba zai sake haɗa ido da Maryam ba. Yana tunanin Maryam ashe za ta iya rabuwa da shi duk tsawon lokacin da suka ɗauka. Yana tsaka cikin wannan tambayar da yake yi wa Maryam, Dr. Asiya katsam ta shigo ta shiga cikin magana, inda wannan maganar da Dr. Asiya ta yi haka zalika ya fusata Al'amin Mai Nasara, inda Al'amin Mai Nasara bai taɓa tunanin Dr. Asiya za ta yi irin waɗannan kalamai a kan Maryam ba. To waɗannan kalamai dai su ne suka ƙara ɓata mai rai kuma suka ƙara ingiza shi ya aikata wannan mummunan abu da bai taɓa tunanin zai aikata shi ba, ko kuma dai bai yi niyyar aikatawa ba, amma ta dalilin ɓacin rai da kuma fushi da nuna damuwarsa a kan Maryam shi ne ya sa shi aikata wannan mummunan aiki a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, me kake gani zai kan iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri na gidan shirin Labarina? Mai sauraro, ƙofar mu a buɗe take domin mu ji ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, me kake tunani ko kuma me kake gani zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri a nan gaba kaɗan idan muka kawo ma sababbin sharshi da muke shi kawo muku? To ƙofa dai a buɗe take, comment ɗinmu muna nan muna jiran ku. To daga haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Labarina. Idan ya kasance wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muka taho da shi, inda za ka ji yadda Al'amin Mai Nasara ya saki amaryar tashi Dr. Asiya a cikin fushi ba tare da ya san ya aikata ba ko kuma.